Wato in kana jin abin da ake cewa haƙa mai rijiya, wannan shine ci gaban haƙa mai rijiya. Yana daɗa ƙasa, yana ya kusantar da ruwa. In ban da shirme da tunani, dan ni a wurin mu shirme maka da wannan abu. An ce biliyan 5 5, ka ƙirga biliyan 5 5 so 36 har Abuja. Wannan adadin kuɗin a ɗauka man aje a zuba shi a mai a matsayin tallafin da dai aka janye. In ya so man a ƙara kuɗin, dole in ka ɗau adadin wannan kuɗin ka je ka zuba shi a mai, za a samu sauƙi fiye da 600. Zai yi ƙasa. Ta ce ita gwamnati ga iya abin da za ta iya zuba.
Hukumar ga batu na yadda gwamnatin tarayya ta turo biliyan 5-5 a jihohin Najeriya 36, kusan na ci da babban birnin tarayya Abuja. Shin a matsayin ku na masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, ya kuka kalli wannan batu?
Wato in kana jin abin da ake cewa haƙa mai rijiya, wannan shine ci gaban haƙa mai rijiya. Yana daɗa ƙasa, yana ya kusantar da ruwa. In ban da shirme da tunani, dan ni a wurin mu shirme maka da wannan abu. An ce biliyan 5 5, ka ƙirga biliyan 5 5 so 36 har Abuja. Wannan adadin kuɗin a ɗauka man aje a zuba shi a mai a matsayin tallafin da dai aka janye. In ya so man a ƙara kuɗin, dole in ka ɗau adadin wannan kuɗin ka je ka zuba shi a mai, za a samu sauƙi fiye da 600. Zai yi ƙasa. Ta ce ita gwamnati ga iya abin da za ta iya zuba. Tunda ya ce wata 6 zai yana ba da wa'annan kuɗaɗen na tallafi kai, ya ce zai yi wajen watanni yana yi, a inda ake magana a baya za a wajen wata 6 a tallafa al'umma saboda halin da suke ciki.
Eh, ai da yake ka san an canza wannan tsarin, wannan wani sabo ne aka fito da shi.
To wannan sabon in so ake a samu na ƙasa na can jikin gona ma ya ji. To a yabi kuɗin gaba ɗaya a sa su a ɓangaren fetur. Maimakon kana siyan galan 600 da wani abu ko 300 da wani abu ko 400 ya dawo. Ai an samu sauƙi.
Lita kenan.
Lita. Ai duk wannan bala'in da ake ciki da kakana kayan da ake ciki, ai mai ne ya tashi. Saboda an bawa waɗansu marasa imani wasu daga ciki su faɗi abin da ransa yake so na farashi. Dalar nan kullum sai ka ce wani rai. Da ita ake dogara, da ita ake komai. Yau kaɗai in ɗan kasuwa ya shaƙi iska sai ya ce dala ta tashi. Sai abin da ransa yake so zai siya. Dole a wahala. Kuma mu da an bi shawarar mu, ba ma in lallai an ce ba za a zuba a mai ba. Abinci ake so a sai a tallafa al'umma. Da ai mun ba da shawara tuntuni, mu daɗa nana ta yi. Muka ce a je a ebi kuɗin gaba ɗaya a je a siyo kayan abinci. Gaba ɗaya a siyo kayan abinci. A buɗe boda a shigo da kaya. In an je ai da an irinsa na cooperative society ɗin. A kai ofis ɗin hakimai daga dai masu unguwanni. Kan ma a ba mu kyauta. A je a rage farashin kayayyakin a ringa siyan mana. Kuɗin su dawo a kuma je a siyo. Kuma a buɗe boda tsawon wata 6. In wata 6 ta yi, rufe a basa. Ya buɗe bodar kayayyaki su shigo, komai ma ya shigo, inda yake harajin mai yawa ya rage. To inda za a yi haka za a samu sauƙi. Kuma za a samu abin da ake so a samu. Saboda kayayyaki za su yawa. In ka kula yanzu ana fama da ci da sha ne. Ba a ta sutura ba. Ba a ta abin hawa ba. An ga mutum da abin hawa dole ne. Haka ake fama a rayuwar nan ake tafiya. Kuma ni na sha faɗa, wa'annan 'yan majalisun da ba su kai 500 ba, duk laifin yana gindinsu.
Dalili?
Kuɗaɗen da za a raba ai sai sun sani, ba su a saka su hali a yau bashin ba. A ciyo don a zo a bayar. To amma saboda sun san za su benefitin, za su ƙaru su, ba su damu da zo su ji talakawa sun yadda ko ba su yadda ba. Kuma sun ce su 'yan aike ne. Yanzu su suke da hurumi, su suke da dama, su suke da iko da su gaya shugaban ƙasa ga abin da suke so, kuma dole yi. Saboda doka ta ba su dama. To inda sun so, ai da haka za su yi. Da kafin a yi abin da za a yi na araba wannan biliyan 5 5 ɗin, da sai su sauko ƙasa su ce me ya shawarar ku a matsayin mu na 'yan aiki, za mu je mu faɗa. Ko kuma kafin ma a ranto kuɗi sai a je a faɗa. To amma da yake sun so ransu, abin da suke sun san dole su ƙaru a kuɗaɗen da za a aro. Dole suka haƙura. Yanzu tantance kawai ministoci suka yi su 40 da wani a ministocin. Amma za su to hutu miliyan 2 aka ba su a faɗansu ba. Mun da Allah kaɗai ya san nawa aka ba su. Kuma da Allah ya tona musu asirin sai gashi on air suka faɗi magana. To amma sai aka fake ce wai miliyan 2 ce kawai. Ka auna min ka gani. In ma miliyan 2 ce kawai, miliyan 2 so wajen 300 da wani abu su yan majalisu. Sannan miliyan 2 so 100 da wani abu. In ka auna kuɗi ne masu yawa. Kawai ka taho don ka tantance mutum 48 ko da shida ko da bakwai ne, shikenan za ka taho wai ka yi aiki na.
Banda albashin mutum.
Banda wannan albashin wata, wai an ɗau miliyan 2 ka je ka ji daɗin hutu. Ana wani irin abu? Kuma an faɗa an ce kun yi ba daidai ba, kuna cewa wani wai dan miliyan 2 an sa muku ido, an sa muku ido. Ku ba yan aiken mu ba ne? Haka muka ce ku je ku yi mana. Ni yanzu su nake ɗora laifi. In sai ga dama ƙasar nan ta saiti, za ta saiti. In suka dama kar ta saiti. Haka gashi nan muna tafiya a haka. Wanne dan majalisa kaji ya fito yana ana cikin wani kangi? Sai fa kwada suka mai da shi ma mahaukaci. An nuno shi on air yana ta surutu cewa muna cikin nan majalisa a zaune, zaman mai muke, wakilcin mai muke, al'umma suna cikin wahala. Ya zama uwa ya firgice, kallon su suke, an hasko su suna mai dariya, wato ga mahaukaci yana dariya. Za su je su haɗu da Allah.
Misali, idan mun dan gusa, batu ake na iyakokin nan da aka rufe fa, kamar na arewacin Najeriya aka rufe, kwamarin can kudanci da ana shigo da abubuwa.
To ai shine na gaya ma, mu yan arewa ne sa kayan ka mota ne dan majalisa. Burin su sha su tati, burin su je su samo kuɗin su zo su raba mashina, su raba kekuna da na ɗinki, su raba abin da suke so su raba. In ban da haka mun fi su yawa. Jihohin arewa guda 19 ne har da Abuja. To ka gaya mun uku uku so 19, tunda yan majalisun nan uku uku ne.
Wajen 60 kenan.
Sanatoci ma kenan. Wajen nawa muke da su a majalisa? Uku uku so 19, wajen 60.
Wajen 60.
To kwata kwata yan sanatocin guda 100 da wani abu. To in ka kuma rep din su nawa ne? To rep kuma ka kula, ko mu nan Kano wajen 20 muke da su. To wace irin rayuwa muke yin wannan? Kuma jihohin nan 19 duk da wakilan nan, amma sun shiru. In ka kula, kalli insurgency ɗin da yake faru a Katsina, Sokoto, Zamfara da Maiduguri, har gobe har jibi bai kwan abin ya ragu, karuwa yake. Su suna ina ne? Saboda sun san gidajensu yana Abuja, ba su damu ba, za su je su yi zaman su. In annobar ta yi annobar, sun biyo ta sama, shikenan ba. In ban da haka, ya za a ce daga nan ba za ka tashi ka tafi Funtuwa lami lafiya ba, sai an ce waɗansu manyan mutane na kan hanya, sai an layin mota sama da 20, 30, sai sun ga dama sun kauce sannan a shige. Mai sojoji da sun ɗau ɗamara za su tafi su yaƙi Nijar, su taho masu yaƙi wa'annan wuraren. In magana za a yi ta Allah, kuɗin da aka tanada, shirin da aka tanada, tsaron da aka tanada za a je a yi wa Nijar, ga gidanku mai bunu a gindi shi zai kai gudun gobar. Muna fama da wannan kakana kai me kun ku zo ku yaƙe su, tunda moral ɗinku ya gama tashi. To ku bazu, wa'ansu su Maiduguri, wa'ansu su Katsina, wa'ansu su Zamfara, wa'ansu su Sokoto. Dajin sai an ga ba kowa. Mun san abin da suke yi, mun san suna da ilimin haka, mun san suna da tunanin haka. To amma abin ya shiru. To kaga wa janyo? In su yan majalisar sun san abin da suke, tunda sun ƙi sahalewa su je su yaƙi Nijar, sai su ce to mun sahale muku, ku je ku yaƙi wa'annan duk da suke fama da kaka na kayan a wa'annan jihohin da na lissafa. To amma ba suka ƙi, kawai su sun hana president ya bar su su tafi su yaƙi, kuma sun ƙi ɗaukan option. Amma gashi wahala muke ta sha kullum. Duk mutumin Zamfara tashin hankali yake, Katsina tashin hankali, Sokoto tashin hankali. An hana mu zumunci ta ƙarfi da yaji, an hana ziyara ta ƙarfi da yaji. Kullum kawai abun hawa tunanin ka kai gawa ne. Haka nake ta jin rahoto daga wuraren su. Ƙauyukan nan an hana su noma, an hana su asibiti, an hana su hanya, suna cikin ƙaƙa kai. Amma duk shekara ko shekara 2 ana ɗiban sojoji. Me suke? Wato muna cikin wani ƙangi, kuma duk laifin 'yan majalisar nan, duk abu sai ya gifta ta gaban su, amma sun iya komai. To daɗi na da gobe saurin zuwa. Allah ya ba mu lafiya.
Allahumma amin. Yanzu kuma ina saƙonka na ƙarshe, duba da ya zuwa yanzu dai talaka yana ɗanɗana kuɗarsa matuƙa, duba da ko a baya-bayan nan ga batu na yadda wata matashiya ta rasa ranta a jihar Kano saboda batu na yunwa, da yadda al'ummar wasu unguwanni a nan Kanan suka fito zanga-zanga suna magana cewa su a taimake su, ba ma a ba su abincin kyauta ba, ko farashi a rage musu, duba da yadda suke kwana su yi ne ba su saka ko da lomar abinci a bakinsu ba.
Wanne yarinya ta ce ta fito fi? Yanzu ka san ƙananan yara almajirai da iyayensu suke rashin tausayawa, suna turo su binni, waɗansu su ma mutuwa ce, yunwa ce take kashe su ba sani ba. Saboda yaro sai ya je gida 10 yana bara bai samu komai ba, saboda gidan ma babu, ba uwarsa, ba ubansa, ba kakansa, ba kowa nasa. Wannan bara da yake da shi ake san bar ya ci ya koshi, wani mai kyau, wani mara kyau, wani mai daɗi, wani mara daɗi. To babu. Yanzu wallahi kwanaki ya ganatar da yaro a jikin gidana, a bakin ƙyauren gidana, yana ta rusa kuka. Na ce me aka yi ma? Kawai abin da yake cewa yunwa, yunwa. To kaga wannan in baka taimake shi ya je inda zai je ba, da ƙarshe in ya gama kukan ta fyaɗe shi, mutuwa ne. Me bambanci? Al'umma sun shiru, shugabanni sun shiru, ba wanda yake magana, an shiru kawai an ƙyale.
Azabtowa yanzu kuma ai kowa sai dabba ma yanzu ta san azabtowa ake, domin ba a zubar da abin da take ci. Kanzo yaushe yaushe rabon da ya kanzo akan bola, yaushe rabon da kaga an zub da abinci akan bola? Almajirin ma ba abinci. Kai ma magidancin kana ci, magidanci ya je so kwaki, kwaki ya je so ma 500 aka bashi, ya je da zumma a ci, an ci kuma an mutu, saboda an kwan an yi ba abinci. Maimakon abu mai zafi ya so ma buɗe hanjin, dole abu mai tauri ne yayi ya murɗe hanjin, aka shiga wani kangi. Ba a san ransa ba, kuma ba kwaki ne da annoba ba. Yanayin cikin ne saboda babu abinci, ba wai annoba ce a jikin kwaki ba. Mantana an ce an ci za a mutu, tunda nawa ne suka ci, amma ba a ci shi a lokacin da ya dace a ci shi ba. Duk mutanen nan fa suna ji, ka zage su ka ji, sai sun nemo ka duk inda kai. To me yasa ana ta kukan yunwa ba wanda ya daga dan yatsa? Sai an magana su ce wasu mutanen talakawa ne. Kullum sai yanzu suka ɗau wani salo, sai wannan ya je ya yi abin da zai a nasa ɓangaren, wannan ya je. Sun manta fa daga sanda aka ce kai ɗan wakili ne da ka tafi Abuja, ka zama fa wakilin ƙasa, ba fa na iya jihar ka. Sun manta da wannan tsarin. San da aka ce kai sanata ne, ba wai sanatan ka je ka ɗebo kaya ka zo ka raba mazaɓarka ba dan gobe su kuma zaɓarka. A'a, ka zama na ƙasa. Duk wanda ya koyi tashi da musulmi da kirista ya shiga wani yanayi ba daidai ba, to wanda ma ba shi da addinin, sai Allah ya tambaye ka, sai Allah ya tambaye ku, ba wai iya yankin ku ba kawai. To su ba sun sani ba, sun sani sun take, sun sani sun take sani. To Allah na.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, su ji tsoron Allah, kuma Allah yana nan yana can a madakata. Duk wanda ya zalunci wani, wallahi sai Allah bi mai haƙƙinsa. Wannan talaucin ƙago mana shi akai, ƙago mana shi akai, duk da halayen mu waɗansu ba masu kyau ba ne, to amma ƙago shi akai aka, domin shi Allah ya haƙura sai an ji. Amma mu ga ɗan adam yana azabtar da mu. Wannan man kaɗai tallafin aka rasa, kuma ko wannan kayan abincin da za a raba, zaka ga in dai ba ɗan fatin su ba, ba abin da zai sana. Yanzu mu nan Kano mun kai mu wajen miliyan 20. Ka gaya mun biliyan 5 me za ta yi? Har yanzu ma ba a so rabon abincin ba, sai an mutu za a fara rabon abincin. In ma an fara, daga ga yan fatin su za su ba, wanda irin mu yan kungiyoyi ba za ma mu san me ake, wanda ma ba su ba a jin muryarsu ba za ma a san me ake, yan ko opposition ba za ma su ci ba. To wannan wace irin rayuwa ake? In so ake a tafiya ta Allah, daga sanda aka ce an zan samu gwamnati, ai irinmu da irin wasu ne za a zauna. Ku kuna kusa da al'umma, hususan ku yan kungiyoyi masu zaman kanku, ku ne wakilan al'umma, ku zo a raban nan da ku. To in ma haka ne, a ƙungiyoyin namu sai su ɗau waɗanda irin ra'ayinsu suke na siyasa. Ka san a ƙungiyoyin mu ma mun kasu biyu: akwai yan muna bin mu siyasa, akwai yan ba ruwanmu da siyasa. To in za su je su fakaice, za su ɗau waɗancan, saboda sun san yan muna bin siyasa ne, za su haka, za su binne, za su rufe, ba wanda ya sani. Amma in dai za a yi wa'anda za su faɗa, za su faɗi yadda za a yi. Maganar nan ɗaya ce ba, ko ungo ko ba zan bayar ba, shikenan fa. Kuma ko duk wata kunya ta farko tana ta ƙarshe. Kuma duk abin da ya fara za a zo ƙarshen shi. Kuma duk zai ta ga ana jan hannun cikin yan uwata, wallahi wata rana ta za a lokaci ne. Wannan shine sako na, su ji tsoron Allah, su san ina su dosa a rayuwa.
To mun gode.
Wannan shine magana ta tafi, insha Allah.